بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كان هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كان هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، هو الحب إبراهيم قد جاء زائرا لأحمد خير العالمين وشاكرا، ومن كان ينحو للمدينة زائرا سواه فإني جئت أحمد زائرا. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم. ولد الهدى فالكائنات ضياء، وفم الزمان تبسم وسناء. فأهلا وسهلا، مرحبا ثم مرحبا، متى جاءنا المقصوص سري ومخلصي. أهنئ نفسي ثم يومي وشهره، كذا بلد قد مسه خير أكمس. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية، وانفعنا ببركتها واهدنا إلى سبيل الرشاد. Bayan haka, manyan malamanmu, iyayenmu, musamman manyan limamai na wannan gari da manyan alarammomi da dattawa iyayenmu, baƙi mahalarta, ‘yan uwana ɗalibai, masoya manzan Allah na wannan gari Malam Madori, da sauran ‘yan uwa baƙi da suka zo daga wani wuri, ina gaishe mu gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya haɗa fuskokinmu a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan masoyin manzan Allah, sarkin malamai Sheikh Malam Ridwan, Allah ya jaddada masa rahama, wadda mun saba duk shekara muna samun gayyata ta ɗan uwanmu, amininmu, sarkin malamai na biyu, Alƙali Abdulrashid, masoyin Annabi, Allah ya jaddada masa rahama shi ma. Kamar yadda mai girma SA ya faɗa, mu haka rayuwarmu take. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Wani ma ya zo ya rayu a duniya, ya mutu, babu wani wanda zai ambace shi, ba wani taro na alkhairi da za a yi ma wani ya tuna da shi. Mun gode wa Allah da ya zamo akwai munasabat na alkhairi da za a yi a tuna da mu, ko ba komi wannan yana nuna cewa akwai wani sauran alkhairi da muka bari a duniya, da wannan alkhairin an san mu da shi, shi ma kuma ya san mu tare da shi. Abin da ya sa nake jan kalmomi a wannan gabar, ‘yan uwa, don na ƙara kimsa mana cewa wannan rayuwa ta duniya, kamar yadda aka taru aka ce Allah ya jaddada wa wani rahama, To kai ma gobe za a zo a ce Allah ya jaddada ma rahama. Kamar yadda za a ce Allah ya ji kanwa ne, da yana nan da an yi kaza da shi. To kai ma gobe ɗan uwa za a samu wasu za su ce Allah ya ji kanka. To amma tambayar da nake, ka fara tuna a ina ne za a tuna ka. Wani a harkokin duniya ne kaɗai za a tuna shi, don ba shi da wata alaƙa da wani aiki na alkhairi da ya zama ya yi suna a cikin wannan aikin, da idan an zo za a yi aikin za a ce da wane yana nan da shi za a yi. Ba shi da wannan aikin. Wannan yake nuna cewa akwai waɗanda suna nan rayayyu a cikin mutane amma matattu ne, amma kuma akwai waɗanda suna nan a cikin mutane matattu ne amma ba su gushe ba rayayyu. In za a shekarar 1000 ana yin maulidi a ƙofar gidan nan, dole sai an ambaci mai gidan, Allah jaddada masa rahama. Dole sai an ambaci Malam Abdulrashid. Ina faɗan wannan ne ‘yan uwa don mu yi ƙoƙari a cikin rayuwarmu ta duniya, mu yi ƙoƙari mu zama attached da wani aiki na alkhairi wanda mun san ko ba mana za a ci gaba da gudanar da shi, kuma in an gudanar da shi ko ba komi za a ambaci sunanmu, za a ce Allah ya mana rahama. Allah nan fa da ake roƙo yana ji yana gani. Kuma tayyu wani bawan Allah a rayuwarsa ya aikata wasu kurakurai, amma wa dalilin addu'ar da za a yi masa a wajen alkhairin da yake da alaƙa da shi, dalilin haka sai Allah ya gafarta masa. Allah Ubangiji ya sadar da rayuwarmu a cikin ayyuka na alkhairi, ya kuma tabbatar da digadiganmu cikin aikata alkhairi. Ba za mu tsawaita ba cikin alhini da jajjabi, don alhamdulillahi mun gode wa Allah, muna rayuwa ne akan soyayya kuma muna mutuwa ne akan soyayya. Muna rayuwa akan son manzon Allah. Ina yawan faɗa a wajen wasu maulidan, wasu ba mu san juna ba. Yanzu ga Malam Aqil a kusa da ni, Malam Aqil Gumel bai san ni ba, ban san shi ba sai a cikin sha'anin manzon Allah. Ko a lahira in an tambaya ne ya haɗa ka da kai da wani, mun haɗu ne a cikin sha'anin manzon Allah. Akwai wanda kuma a nan aka rabu, misali an rabu, Allah ya ɗauki ran wani, za ku gama a lahira, wanda tun a wajen maulidi kaza ba mu haɗu ba sai a wannan farfajiya. Iyaka wannan fa shaida ce da take tabbatar da cewa tabbas tabbas tambarin nan na masoya manzan Allah tabbatacce ne a gare mu har a gaban sayyiduna Rasulullah. Mun gode wa Allah. Wannan kuma shine manufa na taron maulidi. Duk da mun sani maulidi yana da manufofi masu tarin yawa, to amma daga cikin manufofinsa ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin al'ummar annabi. Ku ji kuna ƙaunar junanku a cikin ƙaunar farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, mu ƙari junanmu, mu sanar da junanmu, mu jaddada alaƙarmu da sayyiduna Rasulullah ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar raya soyayyarsa. Saboda muna cikin wani zamani, zamanin da ya yi nisa da zamanin manzan Allah. Amma in muka zo wajen taron maulidi ana mana karatu, sai mu ji kamar yanzu ne za a haifi ma'aikin, kamar yanzu za a yi haihuwar. Kullum ina ba da wata kissa ta wasu dattijai. Mun je maulidi na Maulana Sheikh Sharif Musa, Allah jaddada masa rahama. Mun je maulidi gidansa, na fito daga loko sai ga wani dattijo a cikin garin Kano.
Yana gaggawa zai je wajen maulidin, wani dattijo kuma ya fito, suka gama a bakin loko. Shi wannan mai gaggawar sai yake tambayar wanda ya fito, a ya naga kana fitowa, ko har sayyada ta sauka? Uslubin da ya amfani da shi, ko har sayyada ta sauka? Sai ce a da akwai ɗan saura. Sai ce ai gaggawa nake ya zamanto ta sauka a gabana. Shi ji yake yanzu nan ne za a haifi sayyidina Rasulullahi, yanzu ne yake ji za a yi wannan haihuwa. Kuma da imaninsa da yaƙininsa, don ya tattare riga yana gaggawa a lokacin, so yake yayi sauri idan za a yi karatun haihuwan nan a ce yanzu nan an haife ki sallallahu alaihi wasallama, a tashi a gaida shi sallallahu alaihi wasallam, to ya zamo da shi ne za a yi. A wani irin zamani? A zamanin ta ya zama ana yanke alaƙar mu da annabi, ana yanke silar mu da annabi. Ma'aikin Allah yana bushara da zuwan wasu mutane, yana cewa wadittu anni law ra'aytu ikwani, na so a ce na ga ƴan uwana. Sahabbai suka ce alasna ikwanaka ya Rasulullah, mu ba ƴan uwanka bane ya ma'aikin Allah? Manzon Allah ya ce bal antum ashabi, ai ko ba ƴan uwa bane, ko abokai ne. Ƴan uwa ya ce su ne wa'yanda za su zo a bayana, kad amanu bi wa lam yarawni, sun ba da gaskiya da ni ba su ganni ba. Yawadduna annakum law ra'ani, ko yawaddu adukum law ra'ani bi alihi wa malihi, sun ba da gaskiya da ni, sun yadda ni manzo ne, amma ba su ganni ba. Kuma ɗayansu zai iya fansar iyalinsa, zai iya fansar dukiyarsa, duk dan neman ya gani. Ma'aikin Allah a ruwayan Tabarani ya ce wa'annan mutane faɗu balagum, faɗu balagum, faɗu balagum, wannan mutane aljanna ta musu daɗi, wannan mutane aljanna ta musu daɗi, wannan mutane aljanna ta musu daɗi. ‘Yan uwa, su wane ne ‘yan uwan manzan Allah? Su wane ‘yan uwan manzan Allah? Su ne mana. Ranar alkiyama ko ba komai aka ce mun tashi a dangin ma'aiki, ‘yan uwan ma'aiki, saboda ya kira mu da suna ‘yan uwansa, ‘yan uwansa ne mu. Sahabbai suka ce mu ma mu zama ‘yan uwan mu, a ku iyaka ku su huba ce taku, wayannan su kuma ukuwa ce. Manzon Allah ya raba ya ba kowa nasa. Adalin annabi, bashirun nazirun muqsidun wa qasimun jawadun karimun basitul kaffi mun'ima. Muqsid mai adalci, saboda an ce sullatun min al-awwalina wa sullatun min al-akhirina, jama'a daga na farko daga jama'a na ƙarshe. Kada ya zama jama'ar ƙarshen kawai sunan ka jama'ar musulmi, sai ce a ku na farko sunan ku sahabbai, na ƙarshe kuma sunan su ƴan uwa. To tsakanin ƴan uwan mutum da abokansa wanne ne ƙashin yarwa? Shi yasa ake cewa al'umman nan tawa kamar ruwan sama take, ba a sani ba tsakanin farkonta da ƙarshenta ina ne ba alheri. Saboda ruwan sama sai ka ga na farko ya zo ya ba da tasa gudunmuwar, amfani ya tashi, amma ba idan ba a samu na ƙarshe ba sai ka ga amfanin da yi ne ba samu abin da ake da bukata ba, sai da a samu tarin ciyayi musamman a gonaki irin na shinkafa, sai a ce fari ya same ta, haɗa geron ba sai ya zama ba ƙwaya mai kyau, ba a samu amfani ba, sai dai ka tara kirare da itace da sauran abubuwa ka je ka ajiye gida. To sai ma'aikin Allah ya ce to shi al'ummarsa kamar ruwan sama ne, farkon ya yi mamako, ƙarshen ma ya cika da mamako. Shi yasa idan wannan jil ɗin ya tafi, in wani jil ɗin ya taso da irin tasa himmar, duk yadda kake so ka rankwafar da al'ummar nan, sai ka ga wa'yansu sun taso lokacin da ake ganin cewa an gama tsara yadda za a nisanta al'ummar manzan Allah ta manzan Allah, sai ka ga wata jama'a ta taso da wani sabon strategy na raya ƙaunar manzan Allah a zukatan al'ummar annabi.
Shi yasa yau ina so mu jaddada wani karatu. Mu al'ummar ma'aiki, wai menene alaƙar mai da annabin nan? Mun zo a bayansa, shin ba wata dangantaka, ba alaƙa tsakaninmu? Saƙo ya kawo mana ya tafi. Akwai karatuttuka kamar haka suna naso cikin al'umma. Na ɗaya, ana karantar da mutane, wani yazu billahi, karatun har ya fara nashewa jikin mutane, suna ganin cewa kamar ma gaskiya ne. Ana nuna musu cewa manzan Allah ya yi wa fati, da haka yanzu babu wata alaƙa tsakaninsu in ba su ɗau ƙur'ani ba, ƙur'ani ya ba su, don haka ba wata alaƙa tsakaninsu da ma'aiki. Na ɗaya, wannan ta sa da irin wannan tunanin ya fara ginuwa, sai aka fara koya wa mutane cewa in kun je aikin hajji, ku sani ba baya ɗaya daga cikin rukunan aikin hajji sai kun ziyarci manzan Allah. Duk da muna faɗa gaskiya ne, baya ɗaya daga cikin rukunan aikin hajji cewa sai an ziyarci manzan Allah, amma mu sani yana ɗaya daga cikin rukunan ƙaunar manzan Allah. Wannan wani irin masoyi ne zai yanke doguwar hanya ya zo har garin masoyinsa, gashi ga garin masoyin, ba zai je ya gaida shi ba? Ai in baya cikin rukunan aikin hajji, to muna jaddada cewa duk wani aikin hajji da aka je da niyyar za a je hajji, aka ce ba za a ziyarci manzan Allah ba, in har dan reni ne, in dan reni ne, to kawai an je an yi exercise ne an dawo, don Allah ba zai karɓi wannan aikin hajjin ba. Waɗanda suka samu suka je garin Madina, su kuma sai ake faɗa musu, wal iyazu billahi, sai ake faɗa musu cewa idan za su yi addu'a kar su fuskanci sayyiduna Rasulullahi, su juya su kalli alƙibla. Allah ne yake biyan buƙata, kuma alƙibla yake so a fuskanta, ba annabi ne abin fuskanta ba. Kun fahimci matakan da na bi? Matakin farko shine sanya wa mutane a ransu cewa ya riga, kalmar da ake faɗa ɗin ce ba zan iya faɗa ba. Sai a ce ai ya riga ya tafi ne. Ta biyu, sai a ce ai in kun je ba sai kun ziyarce shi ba. Na uku, sai a ce in kun je to ba sai kun fuskance shi ba. Kuma idan kun je kar ku ce shi kuka zo ziyarta, a'a, ku ce kun zo ziyartar masallacin ne, kun zo ziyartar masallacin ne. Shine na buɗe da baitukan Maulana Shekul Islam da ya ji ana ba da wannan fatawar, ana cewa duk wanda zai je Madina ya tafi da niyyar cewa ya zo ziyartar masallaci ne, ba mai masallacin ba. Alhaji Ibrahim yana zuwa sai ya ce huwal hibbu Ibrahim qad jaa za'ira li Ahmada khairil alamin wa shakira wa man kana yanhu lil madinati za'iran siwahu fa inni ji'tu Ahmada za'ira. Yace ni gani nan masoyi Alhaji Ibrahima, yace na taka garin Madina, na zo yin ziyara ga Ahmad mafi alkhairin tarikai, kuma na zo don godiya ga Allah. Wa man kana yanhu lil madinati za'iran, duk wanda ya nufi garin Madina ya je domin yin ziyara, siwahu, dan ziyartar wani abu ba manzan Allah ba, Shekul Islam ya ce fa inni ji'tu Ahmad za'ira. To ni ina faɗa wa duk duniya ban zo ziyartar wani masallaci ba, na zo ziyartar annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Uwa, wannan karatun yana buƙatar cikakken nutsuwa, ba don komi ba, gaba ce mai matuƙar haɗari. Ma'aikin Allah Kwarai, a cikin Alƙur'ani Allah ya faɗa cikin ayoyi guda biyu ko zuwa uku wa'anda ake kafa hujja da su: innaka mayyitun wa innakum mayyituna wa ma ja'alna li ahadin min qablika al-khuld afa in mitta fa humul khalidun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Wa'annan su ne ayoyi guda uku. Ɗaya ta ce kai mai rasuwa ne, su ma masu rasuwa ne. Ɗaya ta ce ai Annabi Muhammadu ba wani abu ne face manzo, a bayansa manzanni sun wuce. Shin in yayi ƙaura za ku bar addinin ne? Ta biyu kenan. Ta uku tana cewa ba mu sanya dawwama ga wani mutum kafin ka ba, shin in ka yi ƙaura su dawwama za su yi? Wannan dalilan yasa wasu ke ganin cewa ai sila da alaka ta yanke tsakaninmu da manzon Allah dan ya riga ya yi ƙaura. Duk wanda ya faɗi wannan bai san wane ne sayyidina Rasulullahi ba, bai san wane ne manzon Allah ba. Gaskiya ne ya yi ƙaura ya tafi can, amma ba da manzon Allah ya zaɓi cewar shi ba zai yi ƙaura ba, a bar shi ya zauna sai kiyama ta tashi, wallahi Allah zai ƙyale shi. Allah sai ƙyale shi. Amma me yasa yayi ƙaura? Me yasa yayi gaggawar tafiya? A ruwaya ta al-Imam al-Bazzar cewa yayi saboda mu yayi ƙaura. Yana so ya je ya ga a can ɗin wata waina ake toyawa. Yana so ya halatta da idansa, dan bai yadda a kai wa Allah a yanke hukunci ba sai an kawo masa ya leƙa ya gani. Ya ce hayati khairun lakum tuhdisuna wa yuhdasu lakum wa mamati khairun lakum tu'radu ilayya a'malukum fama wajadtu fihi min khairin hamidtu Allah wa ma wajadtu fihi min sharrin istaghfartu Allah lakum. Dalilin tafiya cewa idan ina raye tare da ku a nan, to lalle alkhairi ne, za ku na zuwa min da zance, zan na muku zance, ku tambaya a baku amsa, wa iya sako ku karɓa. Amma ba idan na yi ƙaura ma fa aikin ku zan tafi, dan tu'radu ilayya a'malukum, za a dinga bujuro min da ayyukanku. Fama wajadtu fihi min khairin hamidullah, idan na ga wani abu na alkhairi, kun yi wani abu daidai, sai in tattara sakonnin wa'anda suka yi daidai, su wane su wane su wane sun aikata daidai, sai na je na yi wa Allah godiya. Ta ya Ubangiji, na gode, cikin al'umma ta su wane su wane gashi duk sun yi abun arziki, mun gode ya Ubangiji. Ya ce wa ma wajadtu fihi min sharri. Amma idan na ga an aikata wani abu ba daidai ba, shi kuma ba zan bari a kai wa Allah ba, sai in tattara shi kuma istaghfartullah lakum, sai na ce amma kuma bayan su wane sun yi daidai, ya Ubangiji ga su wane su wane su wane, su kuma sun aikata ba daidai ba, ina nema a musu afuwa, a yi musu rangwame, a yafe musu ya Ubangiji. Nassin Qur'ani, nassin Qur'ani ya tabbatar da cewa Allah ya ce bai taba sa baki ya ce a gafarta wa al'ummar nan kuma Allah ya ƙi ba. Ma arsala min rasulin illa li yuta'a bi iznillah walau annakum izzalamu anfusakum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lakum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. In dai ka sa baki zan yafe musu. To sai manzo Allah ya ce ƙoƙarin tafiyar wannan aikin zan je ne. Akwai alaka tsakaninmu da shi ko babu? Cewa yi aiki namu za ana kawo masa. Daga cikin rahotannin da za ka yi ma'aiki na wannan satin, yan wa ana jina, daga cikin rahoton da za a kai na wannan satin har da maulidin da aka gabatar a ƙofar gidan sarkin malamai insha Allah. Kuma an taru ne kawai dan a yaɗa soyayyarsa, shine kawai mujarradin abin da ya haɗa al'umma. Dalilai da suke ƙara tabbatar da sila da alaƙa tsakaninmu da shi sallallahu alaihi wasallam shine hadisin Ibnu Majah. Ma'aikin Allah yana cewa inna afdala ayyami yawmul juma'ati fa aksiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Qalu ya rasulullah kayfa tu'rad ilayka salatuna wa qad aramta aw balita?
Qala inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya'i fa nabiyullahi hayyun yurzaqu. Yace mabibiciyar rana Juma'a ce. Idan Juma'a ta yi, ku yawaita salati a gare ni, ku dinka salati a gare ni ran Juma'a. Mun gode wa Allah, masu yin salatin nan su ne dai masoya, su ne dai ran Juma'a za ka gansu wani ya yi sammako ya je masallaci da dala'ilinsa tun safe, ya yi ta kwamawa har yamma, wani kuma ya riƙe carbinsa ya yi ta yi har yamma. Ma'aikin Allah ya ce dan salatin da ake yi ran Juma'a ana bujiro min da shi ina gani. Salatin da ba na ran Juma'a ba, hadisin Tabarani ya ce an wakilta mala'ika ne. Ma'aiki ya ce an ba shi asma al-khala'iq, sunayen dukkan halitta gaba ɗaya. Ba wani mutum da zai mun salati sai ya ce wane ɗan wane jikan wane ya ma salati, ce sai an isar a gare ni. Ya ce ku ta yi mun salati, ku ta gaishe ni, gaisuwar ku tana isa inda nake. Akwai alaka ko babu alaka? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, da kace za ka kawo ma salati, kai da nan gaba za ka yi wa fati, an faɗa, in ka tafi kuma ta yaya salatin zai na zuwa kana gani? Wannan za a ce wannan sahabi me yasa yayi, mu kuma taimakon mu yayi. Da bai wannan magana ba, da karatun gaba bai fito ba. Sai ma'aikin Allah ce masa, baka sani ba, inna Allah harrama alal ardi an ta'kula da sadal anbiya. Kana cewa wai na shiga ƙasa gaba ɗaya har ƙasa ta ci jiki. Ice baka san cewa annabin Allah ƙasa ba ta cin jikinsa ba? Baka san haka ba? Shine a wani faɗin aka ce idraji ne rawin yayi, sai ce fa nabiyullahi hayyun yurzaqu. Ai annabin Allah rayayye ne, ana azurta shi. Abin da yasa nake ta jaddada wannan kalmomin, ka je garin Madina kana tsammanin cewa annabi yana nan a cikin ƙasa an rufe shi bai san abin da ake ba. Wallahi ka samu matsala, ka samu matsala. Ba wannan ba, cewa shi ba taɓa gashe shi bai amsa ba, ba a taɓa yi ba. A je a ce assalamu alaika ya Rasulullahi, a faɗin duniyan nan a ko'ina, ya ce wani bai taɓa faɗa ban mayar masa ba. A hadisin Abu Dawud, ma min adam yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi fa arudda salamu alayhi. Ba wani mutum ya ce a duniyan nan da zai ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu, ya ce ko na yi ƙaura na koma sai Allah ya dawo min da raina na mai da mai sallamarsa. A tayya mai muke cewa? Assalamu. Tun daga kan liman sai ya mai da kowa, tun daga kan liman sai ya mai da kowa. Ba iya masallatan Malam Madori ba, a masallatan duk duniya gabaki ɗaya. Harshensa nawa ne? Annabin guda nawa ne? Ba guda ɗaya ba ne? Tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fa ma urifa al-muqtaru illa bi nafsihi. Wallahi a wajen duk mai hankali annabin nan ya ɓuya fa. Duk halittar nan gaba ɗaya. Ai a baka aiki a ce yan Malam Madori kaɗai kai ba yan iya yan yankin Dunari kawai su tare tun daga safe kowa zai na ce ma assalamu alaikum, kana wa alaikum assalam, sai rana ta faɗi baka gama amsawa ba. Duk musulmin da suke unguwan nan, amma shi kadai ba taimakon wani mala'ika, shi kadai ke amsa dukkan gaisuwar da ake mar a duk duniya gabaki ɗaya. Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi fa rudda salamu alayya. Ba wanda zai gaida ni ce ba a dawo da raina na maida masa ba. To mun je har gabansa mun ce assalamu alayka ya Rasulullahi, sai wani ce da Allah juya, ka juya masa baya kana kallon ɗakin Ka'aba. Wanda ya kawo gaban nan ne? Ƴan uwa, tambaya nake, menene a cikin Kaban nan ne? Allah ne a cikin Kaban? Menene a Kaban? Sha'ira ce ba daga cikin sha'airin lahi. To akwai wata sha'ira daga cikin sha'airin lahi sama da manzan Allah? Dan Allah mu dan sa hankali mu yi tadabburin wani hadisi wanda duk mun haddace shi. Ranar da ma'aiki zai yi hijira daga Makka, Makka ba an ce nan ne ɗakin Allah yake ba? Da zai yi hijira mai aka ce? Shine hadisin da na buɗe da shi, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin Ma nawa. Faman kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Duk wanda ya yi ƙaura ya koma garin Madina, wajen ma ya tafi? Ai tunda manzon Allah ya tare can, Allah ma yana can kenan. Baka san yana ɗaya daga cikin karatun ba? La uqsimu bi hadha albalad. Wasu malaman suna cewa an yi ishba'i, la uqsimu ake ne, wasu kace ba haka ba ne. Ai faɗa musu ake, tunda yana garin Allah ya ce wattini was zaitun wa dur sinin wa hadha albalad alamin. Allah ce na rantse da wannan gari amintacce. Tunda al'aminu yana cikin garin, to wannan garin ma amintacce ne. Da yayi kaura ya bar garin sai ya ce la uqsimu bi hadha albalad, a kuma yanzu na daina rantsuwa da wannan garin. Wa anta hillun bi hadha albalad, tunda ka sako a wannan garin, garin Madina kenan, inda kake nan nake. Ga annabi a nan, kuna cewa wai a waiwaya a kalli ɗakin Ka'aba. Man kana hijratuhu ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzansa. Wannan karatun ya nuna mana cewa yanzu duk wanda ya bar Makka zai taho garin Madina domin hijira, ya bar inda guma gaskiya taho ina? Inda zai samu Allah. To me yasa zai samu Allah? Saboda manzan Allah. Shi can a cewa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kai tun da kake wayannan fa duwatsu ne, duwatsun ma kuma ba wai dan mun rena ɗakin Ka'aba ba, amma wallahi mujarradin duwatsu ne, wasu mutane ne suka gina wannan ginin. Ba shine na Annabi Ibrahim ba, na Ottoman Empire ne, daular Usmaniya, 'yan Turkiya wayannan da kake gani su ne suka gina ɗakin Ka'aba na yanzu. An yi ta rushewa bayan manzon Allah an gina, an rushe zamanin Abdullahi ibn Zubair, an rushe, an gina wani, da aka gina wani Hajjaji ya zo ya rushe, ya ƙara gina wani, a bayansa aka ƙara rushe, aka ƙara gina wani, haka har ya zo zamanin daular Turkiya, shine Turkawa suka yi wannan sabon gina. To yanzu abin da za a ce wasu mutane ne suka haɗa bulansu, ba fa daga aljanna ko daga wani waje aka ɗauko aka kawo ba, shi kenan an zo an bubbuga an yi komi, sai kuma wannan yabi manzon Allah wajen Allah. Ka san waye sayyidina Rasulullahi kuwa? Abin da aka saukar masa Allah ya, ba duwatsu ne aka yi ka'aban da su ba, to Allah ya yi rantsuwa abin da ya saukar wa ma'aiki ya ɗauka, in ya saukar wa duwatsun duniya ba za su ɗauka ba. Law anzalna hadha alquran ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min ne, amma shi ya ɗauka. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Yan uwa, duk wanda ya je garin Madina kai tsaye kar ya saurari shirbucin wani ne bin shirbuci, ya fuskanci manzan Allah. Abu Ja'far al-Mansur ya zo masallacin Madina, shi a dole sarki, sai ya samu Imamu Malik, ya shigo yana takama, yana yi wa da magana, kai mai ko kaza, kai yi kaza. Imamu Malik sai ya je kusa da shi, ce kai waye ne? Ya ce ni ne Amirul Muminin Abu Ja'far al-Mansur. Ya ce to ka sani nan ba a daga sauti ana nan ba a ɗagawa, ko kai waye ba a ɗagawa. Yace to me ya faru? Sai ya ce masa hurmatun nabiyyi magitan ka hurmati hayya. Alfarmar ma'aiki bayan yayi kaura daidai take da alfarmarsa lokacin da yake raye. Yace a nan aka ladabtar da wa'yansu, a nan aka yaba wasu, ita a nan aka kori wasu. Sai me kake nufi? Yace a nan aka ladabtar da sahabban da suka daga sauti, aka ce ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tashkurun. Aka yabo su, aka ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi, la ilaha illallah. Wanda duk yaje inda yake yayi kushu'i ya kankanta kai, yace ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ai wannan zuciyarsa akwai tsoron Allah. Wato ba za ka girmama sayyiduna Rasulullahi ba sai in ka san girman Allah. Shine mafi girman alamatayya ta Allah madaukakin sarki. Yace to a nan kuma aka fatattaki wasu, aka ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun.
Sunansa kawai suka yi ta bayan katanga, aka ce musu la ya kiluna. Kai ladab Abu Ja'far Mansur sai fara makyarkyata, sai ce to ni yanzu addu'a zan yi, addu'a zan yi, ina ya zan yi, Ka'aba zan kalla ko shi zan kalla? Yace istaqbilhu fa innahu wasilatuka wa wasilatu abika Adam. Juya kalli manzon Allah, shine tsaninka, shine tsanin babanka Annabi Adam. Me yasa Imam Malik ya faɗi haka? Saboda sahabbai ba su taɓa mu'amalantar raudar manzan Allah akan wai ma'aiki baya nan ya yi ƙaura dan a'a. Ai in ka ba a zo rauda ba, to abin ne bai kai babba ba. Tun yana rayu yana tare da su, duk abin da ya zamanto ya taso musu gunsa ake zuwa. Haka bayan wafatinsa, haka bayan wafatinsa. Wai yan uwa, idan raudan nan ba ta da wani amfani, in dai ba ta da wani amfani, tambaya ɗaya: me yasa Sayyidina Umar da ya zo wafati ya ce a ɗauke shi a kai shi rauda? Aikata saƙo bai Abdullahi dan Umar, je ka ce wa Aisha ina fata mutuwa ta zo min an soke, in za a sa ni a sa ni a kusa da abokaina. Da yana faɗa wa Nana Aisha, ta ce to nan ne mijina ne, nan kuma babana ne, kuma wurin mutum ɗaya ya rage, ni kuma na gama zaɓa wa kaina ni ce za a satin da ɗakina ne, ɗakina na Aisha. Ta ce na zaɓa ni za a sa ana ta to amma kuma abokin babana ya zo, ya kamata na girmama shi. Ta ce Abdullahi dan Umar, ka koma ka ce masa na yadda za a sa shi a nan. Yana koma ya faɗa masa, sai ya ce duk duniya ba shi da wata buƙata sama da wannan. Me yasa? Saboda juwaru sayyidina Rasulullah, ya zama makwacin manzon Allah. Kuma wannan ne za a ce man ba wata buƙata? Annabin da Allah ya yi alkawari ya ce duk wanda ya zo masa ya ɗaga hannu ya bi wata buƙata, ma'aike sa baki Allah ya amsa. Kuma wannan aya kuma arsalna min rasulin ɗinan da muka karanta, haka a zamaninsa sahabbansa suka yi tai, in buƙata ta taso sai a zo wajen ma'aiki. Balarabe ya shigo cikin masallaci yana ya Rasulullah istasqil ummati, iwa al'ummar ka roƙa musu Allah ya ba da ruwa. Ya fuskance shi, dabbobi sun hallaka, ya faɗa masa abubuwa. Nan take fara rera waƙa cikin masallacin yana cewa atainaka wal azra'u yadni lubanuha wa qad shagilat ummu sabi an tifli wa laysa lana illa ilayka firaruna wa ayna firarun nas illa ila rusuli. Mun zo maka dattijuwa mace da ta tsare kanta tana shayar da ɗanta saboda tsabar yunwa ɗan ya fara zuƙowa jini. Uwa ta shagalta ta kasa renon ɗanta don ba abinci a jikinta. Walaisa lana, ba mu da wani abu, illa ilaika, sai wajen ka, firaruna, za mu gudu ya Rasulullahi. Wa aina firarun nas, wai ina mutane za su gudu illa ila rusul, in ba wajen manzanni ba. Allah ya ce fa firru ila Allah, amma shi ya ce illa ila rusul, gun ka za ya Rasulullahi. Yana gama baitika sai ma'aike tashi ya mun bari ce Allah a shayar da al'umma. Shine aka yi wannan ruwan na sati ɗaya. Har da aka yi ruwan ya ce ina ma Abu Ɗalib yana nan da ransa, da fuskarsa ta yi haske. Saboda me? Saboda ya faɗa min wani suna cewa abyad yustas kalgamamu bi wajhihi simalul yatama ismatul lil aramili, kuma yau gashi Allah ya tabbatar da ita. To bayan wafatin sa aka ci gaba. Kissar Utubi tana nan a cikin tafsiri na Ibn Kasir. Ibn Kasir ya fidda cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah, cewa Utubi ɗaya daga cikin waɗanda suka rayu a ƙarni na uku, yace yana masallacin ma'aiki yana zaune, babban malami na Andalus. Yace sai ga wani mutum ya shigo da gaggawa yana kuka, ya zuba gaban rauda yana cewa ya Ubangiji, na aikata laifi ba daidai ba, kuma manzonka ka sakwar masa cewar lalle duk wanda ya zo masa ya nemi gafara a wajenka Allah ka yabe masa. Sai kawai ya fara karanta waɗansu baituka yana ya khaira man dufinat bil ya azumuhu fa taba min tibihin alqa'u wal akamu Nafsil fida'u liqabrin anta ko ka fihi sakinuku, anta sakinuku fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karam. Yana karanta wannan baitukan suke tashi. Sai Utubi ya ce kawai sai na ji bacci ya ɗauke ni. Sai ma'aikin Allah ya ce, Utubi, tashi da gaggawa, wannan mutumin da ya zo ya karanta wa'annan baitukan, ka je ka ce Allah ya yafe masa. Utubi ya taso ya faɗa a cikin tafsirin Ibn Kasir, ƙarƙashin wa ma arsalna min rasulin illa li yuta bi iznillah, ƙarƙashin wannan ayar ya kawo wannan kissa. Idan fuskantar annabi kafirci ne, laifi ne, to har su Ibn Kasir da suka kawo kissa sun zama kafirai. Kuma wannan tajriba ce ta zahiri. Imam Qurtubi a tafsirinsa, ƙarƙashin wannan ayar wa ma arsalna min rasulin, ya kawo kissar cewa bayan wafatin ma'aiki da kwana 3, wani mutum ya zo ya ce, ina manzan Allah? Sai na lice ai yayi wafati. Sai ya fashe da kuka, ya ce, ni balaraban ƙauye ne, na aikata laifi, na yi zunubi, ina so Allah ya yafe min. An ce in an zo wajensa Allah yana ji, kuma kun ce min yayi wafati. Aruni qabrahu, ku nuna min ina kabarinsa. Aka shiga da shi ɗakin na Aisha, ya kifa kai kan raudar ma'aiki yana kuka, yana, ya Rasulullahi, na yi ba daidai ba, na zo wajenka an ce ka tafi, ka sa baki Ubangiji ya yabe min. Sai na ce sai muka ji daga raudar ma'aiki kai tsaye an ce masa, qum wazhab faqad ghufira laka, tashi je ka, an gafarta maka. Qurtubi ya kawo ƙarƙashin wannan ayar ma arsalna min rasul. Kai kuma wani ya zuga kai ce maka in ka je juya mar baya, kuma ka hau. Har in kana kushu'i kana kankan da kai, wani zai zo ya ce ma tauhidin ka ba ya fara rauni. Wai tauhidi, ga matattarar tauhidi sallallahu alaihi wasallam. Duk tauhidin da ba annabi tauhidi ne? To ai da Yahudawa sun shiga aljanna, tunda tauhidin su ba manzon Allah. Kai ba wannan ba, ai sahabban da kansu suna yi. Bilal bin al-Haris, Ibn Abi Shayba cikin Musannaf ya kawo ruwayarsa. Zamanin Sayyidina Umar ba a yi ruwa ba, aka yi ta roƙon ruwa ba a yi ba. Bilal ibn al-Haris sai ya tafi ya je raudar ma'aiki, ya ce, ya Rasulullah, istasqi li ummatik faqad wal halaku. Ya Rasulullah, kai wa al'ummarka ka roƙa musu a musu ruwa, sun hallaka ba. Amirul Mu'minin ya je ya yi addu'a, ya yi addu'a, an ƙin ruwa, ka sa baki ya Rasulullah. Rauda ya je ya faɗa. Wannan Ibnu Abi Shayba ya rawaito. Ibnu Hajar al-Asqalani ya kawo hadisin cikin Fathul Bari, kuma ya ce sahihul isnad, isnadin sa mai inganci. Yana koma gida yana kwanciya, sai ga ma'aiki a ruya ya ce, ka je ka yi Umar bushara, ka ce gobe za a yi ruwa. Kuma aka zaka faɗa sai na Umar, kuma aka yi ruwa. Saboda rashin kunya, dan za mu kira wannan rashin kunya. Ina ganin Ibn Baz da ya zo kan wannan hadisi sai ce, eh, mun ji an ce wai sahihul isnad, komai ingancin wannan hadisin ba za mu yi aiki da shi ba. Da haka magana ta waye ce, yan uwa, ba maganar hujja ba ce. Ƙari kan wannan hadisin al-Imam Dari Azar na Sayyida Aisha, aka yi fari a garin Madina, babu ruwa ba abinci, matsala ta damu mutane. Sai aka zo aka samu Sayyida Aisha, aka ce mata ana ta roƙon ruwa ba, har yanzu ruwa bai sauka ba. Sai da Aisha ta ce, to ba ku shawara mana, ku je ku sa kowan ƴar taga, window, tsakanin raudar manzan Allah da kuma sama, ku ɗan buɗe wani window daga ɗakina, ya zama sama ta ga rauda, rauda ta ga sama. In ta gani ta haska sai ku rufe, shi kenan kawai ku ci. Imamu Darimi har babu yayi, babu suna, babu ma akrama Allahu bihi nabiyahu ba'da mautihi, babun abin da Allah ya karrama annabi da shi bayan wafatinsa. Imamu Darimi cikin suna. Aka ja ka buɗe, ai ana buɗewa ana rufewa, sai tun wurin sai ga waɗan girgije ya haɗu. Kafin ka ce mai kawai hadiri ya marwace ce. Aka ci gaba da ruwa hatta na batal ushubu, aka yi ta ruwa, ruwan ya ƙi ɗaukewa sai da ciyawa ta fara fitowa.
Dabbobi suka ƙoshi. Ice wannan shekarar sai ake ce mata amul fataqi, shekarar buɗi, saboda an buɗe rauda daga sama, sama ta ga rauda, rauda ta ga sama, an yi ruwa. Kai kuma yau sai ka je rauda, sai aka ce ziyarci masallacin, ko mai masallacin zai baka? Kayan cikin masallacin ma kaura suke su koma wajen manzon Allah. Ku tattaran dabino da aka raba shi da annabi, me yace? Da ya ji labarin za a raba shi da masallacin a kai shi gidan ma'aiki na gidan aljanna, me yace? Cewa ya ɗauke shi a kai shi. Yau masallacin nan da ba cewa kai masallacin ma'aiki wani, to me ya sauran darajarsa? Ka cire sunan annabi a cikin masallacin, menene sauran darajar masallacin? Ya zama kuma sauran masallatan. Dan uwa, alaƙar mu da manzon Allah bayan wafatinsa alaƙa ce ta cewa in mun aika saƙo yana ji. To yanzu dan Allah, ba ma'aiki ba, kafiran Makka ba a Badar a kashe su, a sa su a rijiya. Ma'aikin Allah yake cewa, yau ya kuka gani? Sai na Umar ya ce, ya Rasulullahi, ba sa ji ba, ba sa ji ba, mushe ne, ba sa ji. Sai ce sai na Umar, baka fi su jin abin da nake faɗa ba. In dai kafiran Makka an sa su a rijiya suna iya jin abin da annabi yake faɗa musu, to ina kuma ga sayyidina Rasulullahi? Mutum ya tashi tun daga Malamadori ya hau jirgi a Kano ya sauka garin Madina, yana shauki yana murna, ya je ya fuskanci wannan masoyin ya faɗa masa saƙonsa, kuma masoyin ya ce ba za a yi ba. Yan uwa, alƙiblar mu shine manzon Allah, alƙiblar mu shine ma'aiki. Kuma wannan abin da ake na fuskantar alƙibla, kamar yadda na faɗa, haka Bilal bin al-Haris yayi, haka sai da tana Aisha tace ayi, kuma haka nan sabon manzon Allah suka yi tayi a lokacin sa. Idan sun je garin Madina, fuskantar rauda ciki ta sayyidina Rasulullah. Da yawan su ma sai an buɗe musu rauda sun shiga, kamar Mu'azum bin Jabal, in sun tuno wani hadisi su je su kaba kai akan rauda suna kuka. Dan haka ƴan uwa, idan ka ji wani mutum yana karatu yana annabi ya mutu, to ka kewaye banza ka wuce, wannan ba malami ba ne. Dan duk malamin da bai san darajar manzon Allah ba, to sauraron karatunsa cutarwa yake ga imanin ɗan adam. Imamu Malik an ce masa wani malami masanin hadisi ne, ya je makarantarsa ya ga an cika, ita ina malamin yake, bai fito ba? Za ka ci aka malam can yana bada karatu. Ce can ana hayaniya, can ma ana hayaniya, ko malam din yake karatu? Ce ku mun sirri na koma, wannan bai san darajar manzon Allah ba. Yace mu kuma za mu karɓi sako a wajen wanda bai san darajar ma'aiki ba. Ku girmama annabi. Da haka duk guntu malamin da kuka ga cewa idan ya zo karatu ana magana kan annabi, wai ku ji san cewa annabi kaza. To wai kullum maganar da muke, in an ce eh mu kan mun sani annabi ba Allah bane, ba dan Allah bane. Idza qulta Abdullahi sayyidu kalkihi fa qul fiki ma qad shita la taktashir itra la tadruni, kar ku wuce gona da iri cikin abu ambato na. Shi Ibrahim ce in ka ce mar bawan Allah, ka ce mar shugaban bayan Allah, faɗa duk abin da kake so tsakanin shugabantarsa cikin bayan Allah, kar ka ji tsoron zaka wuce gona da iri a wannan tsakanin. Mai gabatarwa ya taso, lokaci ya cika. Wannan shine saƙo na a gare ku. Alaƙar ku da annabi, ƴan uwa, tana nan ko ba ta nan? Ku riƙe carbin ku, ku ta salati ga manzon Allah. In kun je garin Madina, ba wai fuskanta ba, har da sun koyar da kai da tako sun ɗa da sun ɗa, ka kwaɓe takalmi tun daga wajen gari, ka dinga yin tako a hankali, ƙurar garin ma ka dinga yi mata ladabi saboda sayyidina Rasulullahi. Kullu amin wa antum bi khairin, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.